Salamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake dawowa da ku a wannan channel namu mai albarka. A fari dai 'yan uwa, ina neman afuwa wajen ku, za ku ga yau kusan wata 2 kenan ban ɗaura bidiyo a wannan channel ɗin ba. Wallahi yanayi ne na rayuwa da kuma harkan karatu. Yanzu ma mun sa exam a gaba ne, shi ne na ce bari in yi ƙoƙarin ɗaura ko da bidiyo ɗaya ne. 'Yan uwa, ba tare da na ɓata muku lokaci ba, yau na taho muku da application guda uku wadda na tabbatar zai taimake ku kuma za ku ji daɗin amfani da su. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, 'yan uwa, mu je nuna ku waɗannan wani apps ne. Amma don Allah kafin mu je, kamar dai yadda muka saba, in kai sabo ne ko ka manta ba ka danna mana alamar subscribe ba, don taimaka ka danna mana shi. Mun gode. 'Yan uwa, kamar yadda kuka sani dai, waɗannan su ne application ɗin. Za ku ga an sa calculator ko? Eh, of course calculator ne, amma ba kamar wancan ɗin ba. Wayannan application ɗin zai taimaka muku musamman wayanda suna yin business online. Da fari dai bari in je nuna muku application na fari. Wato application na fari shine wannan floating apps na. Menene amfanin wannan application ɗin? Misali, zan ajiye muku link na dukansu a description. Misali, let's say yanzu mun danna shi mun shiga. Sai kawai za ka zo ka danna kan start na. Bayan ka danna, sai ka zo ka kunna. Bayan ka kunna, to yanzu ka gama saita application ne. To 'yan uwa, menene amfanin wannan application? Wannan application ɗin dai, let's say yanzu haka kana wani abu ne a wayanka, a ce koko kana, let's say yanzu bari in shiga wani apps domin nuna muku ya aikin shi yake. Let's say yanzu ina WhatsApp ko Facebook ko Instagram ko dai ina ina, ko dai ina ne, sai kawai ina son shiga wani apps ne. To za ka iya ka shiga application ɗin ba tare da ka fito ba. Kawai abun da za ka yi, za ka ga wani alama ne a ƙarƙashin nan, sai ka zo ka taɓa shi. To bayan ka taɓa shi, zai nuna maka recent apps naka. To misalin kana so ka ga application da ke wayanka duka kuma, za ka zo ka danna kan abun nan. Bayan ka danna, a nan ne zai nuno ma duka application da ke wayanka. To kana taɓawa kawai zai kai ka. Yanzu let's say yanzu ba zan taɓa file manager nan. Kaga tun daga wajen na shiga. Let's say yanzu haka ina son shiga wani application ma ba tare da na fito ba, ina dannawa zai nuna min. To a wannan zai sauƙaƙa ma aiki sosai. To 'yan uwa, application na biyu kuma, let's say kai kana kasuwanci ne a WhatsApp ko kuwa wani abun nan, kuna cinikin wani kaya ne. To misali ka zo lissafa kuɗi, wannan application ne zai sauƙaƙa ma. Let's say yanzu ka zo ka buɗe shi haka. To bayan ka buɗe shi haka zai fito. To bayan ya fito sai ka shiga WhatsApp. Yauwa, let's say yanzu haka ina chatting da wannan, muna wani ciniki ne ko muna wani lissafin kuɗi ne. To za ka iya ka yi abun nan, ka lissafa abun ba tare da ka fita ka shiga calculator ka sake fitowa ba. Kawai tun daga nan misali za ka iya ka lissafa ko ma nawa ne, zai baka amsan ka. In kana so ka ɗan ƙara wa calculator tsayi kuma, za ka zo ka danna kan abun nan. Za ka zo ka danna kan abun nan, haka zai nuna ma, sai ka ja ka buɗe shi, kana sakewa ka ga ko calculator ɗin ya ƙara abun nan. To misali let's say kuna chatting, za ka iya ka rubuta koma mene. To in ya nuna, in ya turo ma kuɗin, misalin kana so ka lissafa, kawai za ka zo ka lissafa a nan. To wannan zai matuƙar sauƙaƙa ma aiki. 'Yan uwa, to application na uku kuma zan ce shi kam it is just for fun, domin age calculator ne. Wancan application ne zai nuna ma sekonni nawa ne ka yi a duniya da kuma minti nawa, kwana nawa da kuma birthday naka da za su zo nan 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 har ka mutu ma in kana so za ka iya ka san su a wani rana ne za ka yi birthday naka. Wannan ba wani Kowane application bane illa wannan, wato Age Calculator. Let's say yanzu bara mu gwada shiga. Kana shiga, wannan shine fuskan application ɗin. Kawai sai ka zo ka danna kan Age Calculator nan. Bayan ka danna, zai nuna ma kwanan watan yau, sai ka zo ka sa date of birth naka. Let's say yanzu mu a ce, bari in fara daga wannan, wani rana ne? Let's say in ce 01, 1 ga watan 1, 2000. Let's say wannan shine ran da aka haife ni. Bayan ka gama sawa, sai ka zo ka danna kan calculator. Misali a ce wannan, to kaga zai nuna ma shekaru 21 da kuma wata 2 da kuma kwana 14. Ga next birthday nan, saura min watanni 9 kenan da kuma kwana 16. To kuma ga zai nuna ma shekarunka duka da kuma watannin da ka yi tun daga ran da aka haife ka zuwa yanzu. Kaga misali in ka yi 2000 ne, to watanni 2054 ne ka yi. To wannan kuma nan kuma zai nuna ma sati nawa ne ka yi a duniya, ga su nan. Zai nuna ma kwana nawa ne ka yi, awanni nawa ne ka yi, minti nawa ne ka yi da kuma sekonni nawa ne ka yi a duniya, duk zai nuna ma. Ga upcoming birthday, wato birthday naka da za su zo. Misali a 2022 Asabar ne, a 2023 kuma ran Lahadi ne. To wannan zai taimaka ma sosai. Misali waɗanda suna celebrating na birthday, za ku ga yaushe ne next birthday naka. A duka duka nan ne za mu dasa aya.